Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. To kamar inda aka sani, min kwana a wannan karatu na salsala Albidaya wan Nihaya, tarihi na Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, inda muka ya fito tarihin Annabi Ibrahim zuwa kan Annabi Ishaq zuwa kan Annabi Yaquba. Yanzu mun tafi zuwa kan Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. To Annabi Yusuf, wannan abu da ya faru a Masar, kamar inda aka sani tarihi nuna na Alkur'ani mai tsarki, ya ce da ubangidansa ko sarkinsa Kudifiro, ice in je in kurkuku shi ya fi soyuwa a gare ni akan abin da matan Masar suke nema na a kansa. Shi yasa dukkan ɗa zai tsara mutuncinsa, ya tsara addininsa, ya tsara ƙimar iyayensa, ya tsara kuma ƙimar kansa a gan shi ma ka san wani abun yana share kwarjinin fuska. To amma shi Annabi Yusufa sai ya zaɓi da kansa ya je kurkuku. Wannan ta sa aka ce to a kai Yusufa kurkuku. Annabi Yusuf ɗan Annabi Yaquba jikan Annabi Ishaqa alaihi musallatu wassalam, aka ɗauke shi aka sa shi a kurkuku. Tare da shi akwai fatayan wasu matasa guda biyu. Matasan guda biyu, wani sarki ne da ike Sham, shi kuma sai ike so in mallaki Masar. Masar ta ƙi mallakuwa a hannunsa, sai ya haɗa kai da wasu mutane gungu, ice ya za a yi ne a kashe Rayyanu sarkin Misra don in haɗa sarautarsa da tawa. Sai aka ce to a haɗa kai da masu bashi abinci, akwai saƙi akwai munja. Saƙi shi ke shayar da sarki giya, ruwa da makamantansu. Munja shi ke dafa sarki abinci, ici da shi abinci. To wannan ta sa Annabi Yusuf ya shiga kurkuku. Bayan ya shiga kurkuku sai aka zo aka samu wa'annan guda biyu, aka samu saƙi, aka ce kai za ka yi ta zama a gun wannan sarkin ba samun ci gaba, ba za a yi ma matsayi ba. Sai ce me ake nufi? Aka ce to akwai wannan inda za ka yadda a haɗa kai da shi wannan sarki, to za a baka matsayi, a baka martaba, a baka daraja, a ɗaga martabarka a wannan sarauta ta Masar. Sai saƙi ce kamar yaya? Sai aka ce so ake a kashe sarki. Ice ka ko dama sarkin nan marwaci ne, baya ba mu komai. Sai ce amma gaskiya yana da al'ada guda ɗaya, duk inda ka je in bai ganka ba sai ya neme ka. Ina girmama waɗanda suke tare da shi, amma dai yana da rowa. Sai aka ce to aka ga za a sai ce gaskiya ni ba zan ci amanarsa ba, in ji saƙi mai shayar da sarki giya kamar. Sai aka je aka samu munja mai bai sarkin Masar abinci, shine Rayyanu. An gane Rayyanu ibn Sinjab. Aka same shi, da aka same shi sai munja ice za a bayar. Suka ce to za mu baka raƙumai, za mu baka dawakai, in an kashe sarkin za a yi maka waziri na gefen sarki na hagu. Ya ce to ya yarda. Saboda haka aka ɗauki abubuwa, giya da kayan abinci aka bai munja. Ya zo ce da saƙi, kai ni na karɓi kuɗin nan, kai ka ƙi karɓi kuɗin nan, idan na karɓi kuɗin nan sarki ya mutu sai mun kashe ka. Ya gaya saƙi wancan abokin dama su biyu ne.
Da jikan yaya.
To saƙi ya ji wannan ya bari a kasa sarki. Ai shi me shi mun jaɗin bai da fasaha. Ya za mu haɗa kai da kai ni in ƙi, kai ka je kai kuma ni in yadda ayi, ai ba zai yi ba. Saboda haka kowa ije zuba guba abinci, saƙi mai shayar da sarki ki zubawa. Saboda haka aka zo za a bai sarki abinci, sai saƙi ce sarki Allah ja zamanin sarki. Ya ce aka yi, aka ce kai koma ba, ya ce a'a ina da magana. Munja sai ya ce ba ka da kunya. Sai sarki ce a yi maganar ka. Sai ya ce an ba mu kuɗi mu zuba ma dafiya abinci ka cika mutu. Sai ce to waye ba ku? Sai ce gashi munja ne. Sai ce ƙarya kake, kai ma an baka ai ka zuba. Ya ce ni ban zuba ba ko ban karɓi kuɗin ba. Ya ce ni ma ban karɓi, ban zuba ba. Wazirai suka ce to abin da za a yi, ina abincin? Aka ce kai ina abin shan? Aka ce kai ɗau abin shan ka sha.
Giyar sarki ce dama. Ya ɗau giya isha ya ƙoshi, ya sha bakinsa haka.
La ƙara lafiya.
Sai aka ce kai ci abinci, dama ya zuba guba abinci.
La ƙara lafiya. La ji kan yaya.
Kaga ba zai ci ba shi. Sai ya ce ai shi ma saƙi dan bayi da kunya. Abincin sarki sai sarki, abin shan sarki sai sarki. Ce a tsaya ci. Na baka dama ci abincin na. Ka ji ba? Saboda ƙarshen mu'amala ya ce ba zai ci ba. Sai waziri ce a ɗauko akuya ko kare ko jaki a bata wannan abincin. Aka ɗauko akuya ƙatuwa aka bata abu, tana cikin cin abincin dam sai ta fashi.
La ilaha illallah.
Sarki ce da kai da shi duk ku tafi kurkuku, da shi saƙin da bai zuba abun ba da wannan izuba, ka san haka doka take, ku je kurkuku tukun.
Na'am.
Sai aka tura su ne suka shiga da Yusuf. Wa'annan mutanen su ne fatayani da Ƙur'ani ya faɗa, suka shiga tare da Annabi Yusuf, suna cikin kurkuku a zaune, an gane. To mu kwana a nan, mu koma gun Lawi da Shamunu da Yaskaru da Falugu da Sa'adanu da Subhanu da Yahuza, an gane, da Lawi da Yusuf ai da Bunyamunu, ‘ya'yan wa?
Na'am. Na'am. Na'am.
‘Ya'yan Annabi Yaquba da Layya da Rayyanu,
Allah ƙara lafiya.
su 12 kenan wa'annan. To 11 suna daji. Sai suka Yahuza ce to kun ga yanzu dai Yusufa an kai shi Masar, baya ganin Kan'ana gaba ɗaya, an gane. An ce ƙasar wato Horasan, wata ƙasa ce Horasan take ta Bani Isra'ila, aka ce Kan'ana. To duk dai nan lardi ne haka. Sai aka ce to ya za a yi? Sai Yahuza ya ce to kun ga yanzu dai babanmu ya ce mu damar da Yusufa, kuma gaskiya Yusufa gaskiyar magana mu wallahi ba za mu juri, zuciyarmu ba za ta juri babanmu irin ka fifita shi kaɗai akan mu ba. In abinci ne ɗora shi kan cinye rinka bashi a baki muna kallo, muna jin yunwa mu bai ba mu sai bai wannan yaron. In duk inda za shi yaron yana jikinsa. Saboda haka ko mun je mun sai da yaro ya za mu? Sai aka ce abin da za a yi, a yi dabara. Suna cikin tattauna sai ga kura a guje. Sai Yahuza ci mu mata tara tara za mu mata.
La ilaha illallah.
To ƴaƴan Annabi Yaquba wa'annan da lissafa, haƙori na kura, haƙori na zaki, haƙori na damusa baya fasa fatarsu, ƙumba ba ta shiga jikinsu.
La ilaha illallah.
To ka ji tsarinsu, duk kuma annabawa ne. Suka yi tara-tara, kura ta shiga rami suka shiga. Ka san ko kura ta shiga rami ka bita, ai ka san ba ƙaramin ƙarfi Allah ya maka ba.
La ilaha illallah.
To ƴaƴansa ne. Saboda haka suka shiga dan lokacin da za ta da Yusuf, ai da ya ce suka ce ice ina tsoron kada ku tafi da shi kura ta cinye shi, haka ya ce. An gane? To me Yahuza ya ce? Ci haba baba, in fa na rungumi zaki ne ƙara bayan ya tsage matsar masa ma Allah sai ta fashi.
La ilaha illallah.
Kai ka san aka haife mu, ga Lawi nan ga Rayyanu, in ya zuciya idda ki dutse da hannu tarwatsa shi ki.
La ilaha illallah.
Ƴaƴan Yaquba kenan, kuma ga su annaba ga sadaukai. Yace to an gane ai. Saboda haka suka kamo ta daga rami, a gabanta suka ɗauki akuya, aka ce suka ɗauki ɗawusu, aka ce suka ɗauki shaho suka yanka. Dama sun Yusuf tsirara, mun ji a tarihin tsirara dama suka yi masa rigar na suka sata a cikin jaka ta 'yan farauta. Sai aka ɗauko jakas, aka ɗauko rigas. To rigar inda ka ga wannan haka take, ba yaga ko ɗaya jikinta. Suka dandangwala jinin nan a jikin riga, suka burshina, suka burshina, suka ɗauro kuras tam suka to da ita Misira. Annabi Yaquba yana zaune sai ji ana
Ƙara lafiya.
yana ta jin kuka.
La ji kan yaya.
Haka Qur'ani ya siffata kukan da ba a fitar da wato lafazi na baki, irin na zuciya, suna ta a zuciya. Sai leƙo ga 'ya'yansa su 11, su 10. An ce a lokacin babu Yaminu, su 10 ne. Sai ce kai menene? Yahuza ce wallahi ba barnan nan ce ta da ka faɗa, dama ka faɗe ta, ka ce kana tsoro kana tsoro kan mu je muna abun nan kura ta cinye su ba. To haka aka yi.
La ilaha illallah.
Dan ma ka gasgata mu muka danko kuran nan ya baba muka to da ita, duk da kai na san ba za ka amince mana ba, ba mai yadda ne da mu ba, kai ba ya ka yadda da mu ba, dama ka Qur'ani ce, ko ba haka ba? Qur'ani dama ya ce abin da suka faɗa kenan. Saboda haka sai ce Yusufa kura ta ci shi, ina kura ga ta baba.
La ilaha illallah.
Sai ce wannan ba aka ce rigarsa ce, sai riga haka. Ya ce ke wannan kura da wayo kike, ki cinye ɗan annabi baki yaga rigar ba ko ɗaya.
Ƙara lafiya.
Ya kaga shi basirarsu bata ba su siyayya ga rigar ba.
Allah ya
Ka gane? Sai shi ya gaya musu haka. To kai ba a yaga riga ba kuma an cinye shi duka. To ya aka kwaɓe rigar ta daga jikinsa? To wallahi baba ai ga ta nan. Sai ya ce ku sake ta yaki. Aka saki kura sai ta zo. Sai ce ke me yasa kika ci ɗana? Ta ce ya annabin Allah, wallahi mu duk dabbar daji ba ta cin ɗan annabi, ba ma cin ɗan annabawa.
La ilaha
Kawai ni baƙuwa ce a can garin Kan'ana nake.
La ilaha illallah.
Ta ce a can ba Masar nake. Sai na gangaro ta wajen Madayyana ɗan uwana ban gan shi ma, na zo ina neman sa. Kawai ƴan uwan wannan yaran ‘ya'yanka ne ko? Yace ‘ya'yana ne. Take tambaya annabi Yaqubu, ‘ya'yanka ne ko? Ce ‘ya'yana ne.
La ilaha illallah.
Sai na daka tsalle na gudu suka bi na faɗa rami, wannan ta nuna shi da baki.
La ilaha
Ta ce ica kumo ni. Izo i riƙe ni i shaƙe min wuyana. Kuma sun fi ƙarfi na, kuma na kase musu komai.
La ilaha illallah.
Kuma ai kaga ba ga su ba, ai duk cikin su ba na iya taɓa da bakina, ai ina da haƙorin amma ba zai ci su ba.
Ah.
Sai annabin Allah, saboda haka a gabana suka kamo ta akuya ko ta ce wani ɗawusu, suka yanka shi, ina kallon su ya annabin Allah, suka ɗau rigar wannan ɗan naka, suka je gwalgwala jinin a jiki, suka ɗauro ni suka kawo ni gabanka.
La ilaha
Sai ce to kun ji. Sai Huza ce ƙarya take yi.
Ƙara lafiya. Kan yaya.
To kaga shi sa aka ce sun yi ƙarya amma kuma dai annaba ne, kuma wannan ƙaryar bata bata musu annabta su ba. Ka gani tun da dai abin da suka yi ba haka ba ne, duk Qur'ani ya faɗi wannan wajen. To ƙarshen mu'amala sai annabi Yaƙub ya ce to na ji, zan yi haƙuri mai kyau, kuma insha Allahu na zan yi haƙuri mai kyau insha Allahu, in ji annabi Yaquba kenan. Ya ce ku sake ta kura, suka sake ta. Sai ya ce kai Yahuza, ka ɗau kuran nan inda kuka kamo ta, ka je ka sake ta. Kaga ita zumunci tewa ɗan uwanta ta zo nema, ko kun tafi da ɗan uwanku duk ni na haife ku, kun je kun hallakar da shi, kuma ni gaskiya ɗana bai mutu ba, ni ɗana yana nan, in ji Yaquba kenan. Suka koma gu ɗaya. Kuma kar ku sake, kar ku sake ku taɓa wannan, kar ku sake ku taɓa wannan kuras. Sau da haka wannan ta sa ƙarshen mu'amala suka ɗauki wannan kura suka kai ta, suna tafiya suna muntsininta, suna ɗan zuga mata igiya, suna kwaɗa mata itace. Dama ce kar su kashe ta, sai kai ta can suka sake ta. An gane annabi Yusufa, ai annabi Yaquba abin ya damas, ya dame shi, kuka da safe, kuka da yamma, kuka da rana, kuka da daddare. Ya zo kan hanya, ya ku mutanen kan hanya, da Allah wa ya ga ɗana Yusufa, ina ba shi cigiya. Sai ga Jibril ya zo. Allah ce waya kake kai kukansa ne? Allahn kake kai kuka? Annabi Yusufan ba annabinsa ba ne? Kai ba annabi ba ne? Bai fi ka san Yusufan ba, shi fa bawansa ne, kai ajiya ma ya baka. Sai ce to zan yi haƙuri. Sai ya tashi da gida, bai kuma tarar wani ya ce wa na kaza ba, sai dai saboda yawan kuka da ike yi sai idansa ya tsiyaye. Sai ta kai gaba ɗaya baya gani, idansa ya tsiyaye masa gaba ɗaya, batun gani haka baya yi. An gane. To a haka ya zauna shi wa annabi Yaquba. To sai mu koma kurkuku.
Ƙara lafiya.
Eh, mu tafi can wajen annabi Yusufa.
Mm.
Annabi Yusufa ina kurkuku shi da fatayani, munja da saƙi. To suna nan, ana nan a zaune, ana nan a zaune, tafiya te tafiya, annabi Yusufa ya gama shekarunsa na kurkuku. Aka zo aka ce to Yusufa ana so za a fita da kai, sai ce a'a, shi gaskiya a ƙara masa. Sai matan Masar sun janye wannan niyyar tasu. Sai aka kuma ƙara masa shekara 7 Annabi Yusuf. Aka ce shekara 6 kamar inda yayi. To wannan tasa Annabi Yusuf ya zauna. To wa'annan saƙi da munja sai ɗaya mafarki. Duk suka yi mafarkin, amma ɗaya ƙarya yake, ɗaya mai gaskiya.
Allah ƙara lafiya.
Shi mai gaskiyar shine saƙi. Ya yi mafarki an kawo giya ya tatse ta yana shayar da sarki, sarki kuma yana shafa kansa.
Mm.
Sai ya farka sai ya gaya munja, ya ce kai, ai ni mafarki ne ma na koma na shayar da sarki. Sai ce ai ni ma ne mafarki. Sai suka ce ai Yusufa, muna ganin ka mutumin kirki kamar ba za ka yi ƙarya ba.
Allah ka ba mu fatawa akan mafarkinmu. Me kuka gani? Sai saƙi ce ni ne mafarki an ban giya na tatse na sha da sarki na koma kan aikina. Sai ce kai ba? Sai ce ni kuma na ga gurasa aka ce waina a cikin faifai, na ɗauke ta a kai na tsuntsaye sun hau sun dira a kai suna tsatsaga. Yesu ya ce lalle wannan kun gani? Suka ce eh. Sai ya ce kai za ka koma ka sha da sarki, kai saƙi, kai kuma za ka mutu, ungulaye za su hau kanka.
Mm. La ilaha illallah.
Ya ce wallahi ƙarya nake.
La ilaha illallah.
Sai ya ce qudiyal amru, haka Qur'ani ce.
La ilaha illallah.
Ya ce ai wannan an gama ai.
Gaske.
Ai abun nan da ka tambayan na gaya ma ni annabin Allah ne.
Gaske.
Shi yasa ba a so baka yi mafarki baka ce kai ka yanko ƙarya ka turo.
Kai. Allah ƙara lafiya.
Ta ba kyau.
Gaskiya ne.
Kaga wannan ai kissa Annabi Yusuf ce, kaga aya ce ai. Ƙarshen mu'amala kuwa ba a daɗe ba sai gawa, sai ga jakadun sarki sun ce kai ina munja? Ce gani. Ina saƙi? Ice gani. Sarki ya ce a gaya muku duk gobe za ku fita. To sai shi Yusuf sai ya kirawo saƙi mai shawa da ya san shi zai kuɓuta, ya san wancan kashe shi za a yi. Sai ce in ka je ka ce da sarki fa wannan da aka za a fidda shi ya ce ba zai fita nan ba, an ƙara masa shekaru ya cinye shekarun fa, ya kula da shi fa, ba fa laifin da ne fa aka sani a kurkuku.
Mm. Ƙara lafiya.
Ya gane ai. Sai aka mantar da shi tuna sarkin, haka Qur'ani ya ce. Aka mantar da shi tuna wannan sarkin. Da aka zo aka fitar da su aka ce kai ka koma ka shayar da sarki, kai kuma za a jefe ka. Aka jefe munja, wancan ya kama aikinsa.
Aiki sai.
Ana nan ana nan kawai sai sarki ya mafarki, sarkin Masar Kuduferu, wannan abincin Masar yake hannunsa, ya mafarki ya gan shi a gona katuwa, sai ya ga shanu ɗuma-ɗuma guda bakwai jajaye ƙosassu, sai ga wasu shanun guda bakwai ƙarmasassu busassu masu ƙaho zangar-zangar suna sukan wa'annan shanun ƙosassu, suna sukan suna kada su ƙasa. Sai ga alkama zangarnuwa bakwai bula-bula ta yi shar, sai ga wata zangarnuwa bakwai ba ta yi ba, ta zama kamar irin gyauro ɗin nan, ta bushe, tana dukan waccan mai kyan, tana sassake tana yi mata zubar da ita. Sai ya farka, da ya farka sai ya tara mutane sai ya ce ku ban fatawa mafarki da aka faɗa. Wannan ya ce daɗin mafarki ne, wannan ya ce kawai dai sarki kawai dai ko shanu kake so. To wannan saƙi ɗin wannan Yusuf yi musu fassara, sai ce da sarki to akwai wannan ɗan kurkukun nan ya iya fassarar mafarki dan yi mana na gani, saboda haka ina ganin shi kaɗai duk garin nan ba mu iya fassara kamar sa, shi za a je ya fassara maka.
Allah ƙara.
Sai sarki sai ya ce to ka je ka kira shi. Aka taho da mutane. Ya yi su baka zo? Ni sarki ya ce ba zan zo ba. Me matan Masar suke faɗa a kaina? Sun janye fata wasu ta ce sai sun ɗanɗana ni. Ka ji ba annabin Allah,
Gaske.
annabin Allah a ɗanɗana annabin Allah. Ka gani? Sai da aka tara su duk suka janye, suka ce sun janye. Sannan aka zo a gaya Yusuf. Sannan Annabi Yusuf aka fito da shi daga kurkuku, ya zo ga sarki. A lokacin Yusuf ya samu shekara 40 a rayuwarsa. Cif!
Mm.
Ka sanye shekaru a nan gidan matar kuma izo kurkuku ya ƙara wannan 12. To saboda haka ya zama gwarzo namiji sosai, ya cika kamalarsa.
Mm.
Aka kashi fada, i fassara ice to ya kai mai mulki, shekaru masu bakwai da za su zo ko dusa aka shuka sai ta fito, ba za a yi fari ba shekara 7, duk abin da aka shuka a shekara 7 sai ya nuna. Kuma za a yi ruwa, za a yi ta ruwa, za a yi ta yabanya mai kyau shekara 7. Shekara 7 mai zuwa ko ruwa ba za a yi ba, in ma an yi ɗaukewa za a yi, za a yi fari ba da ba taɓa irinsa ba, za a rasa abinci, abinci ba zai fito ba, kamar an shuka shi akan kamfa, kan dutse kenan. Eh, to kaji. Sai ce kai waye baka wannan fassarar faskin? Sai ce Allahu ne.
Gaske. La ilaha illallah.
Sai ce haka ne. To ƙarshe sai ya ɗauki Annabi Yusuf sai ya aje shi. Sai ce da Yusuf to kai na ga kana da kirki, kuma duk abun nan da aka faɗa an ce ba yi kai ba, shara aka yi maka. In ji Rayyanu kenan. Sai ce Kudufiyaru ya ce eh wannan yaron naka a masa matsayi mana. Sai ce to dama ni na girma, kuma bayan na girma ba ni da ɗa, Na riƙe shi ɗana.
Na'am.
Matsayina zan sauke in bashi duk abincin Masar kaf, ni nake juyawa. Ni zan siyo, ni zan raba, ni zan siyo, ni zan raba, to ya hau kai.
Na'am.
Ka ji dalili.
Gaskiya ne.
Aka ɗauki Annabi Yusufa sai aka ba shi wannan matsayin na sarki Kuɗafiyeru, wannan ya ɗauko shi mijin Zalika, wannan suka yi wannan abun mun yi karatun a baya.
Na'am.
An gane wannan matarsa Zalika ta nemi Yusuf.
Na'am.
To shi ai sunansa Kuɗafiyeru, shi kuma sarkin sunansa Rayyanu bin Sinjab.
Na'am.
Shi kuma wanne ya sayo Yusufa ɗin a can kan hanya, Maliku sunansa.
Na'am. Na'am.
An gane.
Allah saka da.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Annabi Yusufa sai aka naɗa shi sarki. Ana nan ana nan shekaru 7 suka zo na ni'ima, duk ko ina ni'ima ta samu, aka tara abinci, aka tara. Waye jagora? Yusuf. In kun ci abinci Yusuf, in an raba abinci a ƙananan hukumomi da ƙauyuka Yusuf. Masu unguwanni da dagatai da hakimai gunwa za zo gun Yusufa. To sai wannan farin, to sai kuma shekaru 7 na fari sai suka zo. Ko ina ta ɗauka sai babansu, shi baban Yusuf kenan, sai Yaquba, sai aka rasa abinci a garin gaba ɗaya, ba abinci. Hankali ya tashi, ga shuka ta ki fitowa. Sai ya ce ku tafi kai ku nemo mana abinci. Saboda haka suka to da niyyar nemo abinci a siya, ga kuɗin fa abincin babu. Suka to Masar, suna zuwa Annabi Yusufa shine sarki. Su kuma wannan da suka dake Yusufa suka ce maɓarawo ne, suka sai da shi, suka jefa shi a rijiya, ‘yan uwansa ne. Tsaya ka ji.
La ilaha illallah.
Shi sa Allah shi sa ba a so kana da ɗan uwa ku gaba da shi.
Gaskiya.
Saki ake. To dama an ka ce ba zai ƙi ka ba, ai dama ɗan uwa wani kin ɗan uwa yake, amma an ka kula da wannan gabar to ba za a shirya ba.
Gaskiya ne.
To ai zai mashi wani abu zai same ka na alheri, zai bakin cikin wannan abu, kuma ka rasa ya za ka yi da shi.
Gaskiya ne.
To kaga shi Yusufa aka ce ma ai wasu baƙi ne suka zo, ya leƙo haka sai ga duk ƴan uwa duk babansu ɗaya, sai ga wancan Bunyamin su biyu ne ƴaƴan Rahila wasu ɗaya, sunan babansu Rahila, matar Annabi Yaquba kenan. Saboda haka da aka je sai ya ce a je a yi musu awo, da Allah ku kyautata musu awo, ku cika musu kayan sosai, amma za mu yi wata hikima. Sai ya ce da waziransa, wayannan kar ku gaya musu ƴan uwana ne, ko ba san ni yanzu na zama abin da Allah ya ɗora ni akai ba, wannan matsayin shi suke ƙi, to kuma gashi na hau.
Na'am.
Ka gane ai shine wallahu galibun walakin na akasaran nas la ya'lamuna.
Ala amrihi. La ya'lamun.
Haka haka dama a surar Yusuf wannan aya take.
La ƙara lafiya. Na'am.
Allah ce ni ne mai rinjaye akan abin da na sa gaba, ko ba ku sani ba ne. Yusuf na tsaro sai na bai sarki, an dakar an jefa shi a rijiya, an jefa mu manyan duwatsu, amma Allah ce sai kai sarkin fa, kuma gashi ya zama.
La ilaha illallah. La ilaha. Ya zama ba.
Sai ce to ƴan uwana ne, kakku da ke su, kakku yi musu komai, ku cika musu abin awo. Shari'ar baban Yaquba, idan aka kama ɓarawo to da ɓarawon da kayan na sarkin ne.
Na'am.
To wancan ɗan uwana ne sunansa Bunyaminu, za a ɗauki abin awo na sai a cusa a kayansa, in za su tafi sai an gama awo. Kuna ji? Suka ce eh. Kar ku nuna musu ga tsari na. Suka ce to ai ba za mu nuna ba.
Na'am.
Aka yi musu awo, sa suke cewa wannan sarki da girmama yake, ya kyautata mana, ya sa rawani, ya wani abu kawai idansa ake gani, duk gasa a gaban sun zauna.
La ƙara lafiya.
Ya ɗau kafa ɗaya ɗora kan ɗaya, wanda suka faffalle shi, suka daddake shi, suka jefa shi a rijiya, yau gashi ya zama sarki.
La ƙara lafiya. Kan yaya.
Saboda haka da aka gama sun tafi hanya, sai aka ce kai kusa, abun awon sarki ya bata, sai duk aka da su. To Bunyamunin dan uwansa ne, kayan a ciki aka saka, sai ya ce a buɗe kaya. Aka buɗe na wannan babu, wannan ba, sai aka zo kan na ɗan uwansa Buna, sai aka ga abin awo. Yahuza ya ce marasa aƙida masu kyau, to gashi yanzu ka cuce mu, da za mu to da kai, baba ya ce yanda ya amince mana Yusuf haka ya amince mana a kanka, mu to da kai mu dawo da kai, gashi ka zo ka yi halin da ba a so, dama ɗan uwanka Yusuf shi ma ɓarawo ne, ga Yusuf a zaune yana ji.
La ilaha illallah.
Kaga dai wannan aƙidar tana nan a ransu. Shi yasa wa ru'yatul fadl ala ghairi ba ta da amfani. Ka nuna fifiko ko akan ƴaƴanka ne, in zaka rinka jan wani ka fi son sa, in ɗayan ya gani musamman a ce ba uwarsu ɗaya ba, kaga wannan kalmar wallahi ka janyo kanka.
La ilaha illallah.
Su kansu matan sai sun tara tsakaninsu, ki baban ku baya son ko ƴan wancan ɗakin yake so.
Gaskiya. Gaskiya ne. La ilaha illallah. Gaskiya ne.
To haka ake yi ko haka ake. To kaga tun wannan fa ƴaƴan annabawa ne, kuma annabawa ne su ma, amma ga abin da yake faruwa.
Dan kai kake tunanin kai farar hula za ka yi ta kai ma ba za ta kai maka ba.
Na ƙara lafiya.
Saboda haka suka ce sarki kai mana haƙuri. Yahuza ya ce ni ne babban ɗan babanmu Yaƙuba, annabi ne, saboda rashin wancan ɗan uwan wannan yaron sarki wallahi in gaya maka har ya makance baba, yana ta kuka, yana ta ya ƙwalla Faransa akan wannan yaron Yusuf. Ce to shi me Yusuf ne ka ce ai sarki ba daɗin ji, abin da wannan ya ɗan hali shi ma haka Yusuf ne, barawo ne gashi maguji. Sai ce to Allah shi ne mafi sani akan abin da kuke faɗa, haka Qur'ani ya ce. Eh to haka ne ko Allah shi ne mafi sani akan abin da kuke faɗa.
La ƙara lafiya.
Sai suka ce ka ɗauki wani abu namu, sai ya ce ku tsaya, me shari'ar babanku? Suka ce shari'arsa gaskiya da ɓarawo da mai kayan an gane duk na sarki ne. Sai ya ce to ai magana ta ƙare, tunda kun yi hukunci ku ban mun shi a nan kawai. Suka ce to ai ba zai yi ba. Ce a'a ai yayo ya gama, ƙasar nan fa gaba ɗaya ta ci, kuma kuna ja da ni, me ba zai yi ba a ciki?
La ilaha.
To suna da wata al'ada, in ɗayan su yi zuciya kamar su biyu, na rantse da Allah sai su murgina dala.
La ilaha illallah.
‘Ya'yan Yaƙuba fa.
La ilaha.
To amma ka san kuma sirrinsu da sun kumbura sai a taɓa nan su yi sai su sace.
La ilaha.
Wallahi da an taɓa hammato sai ka ji si sai ya sace koma ƙaraminsa.
La ƙara lafiya.
To shi Yusufa ya san wannan karatun. Suka ce sarki in ba mu tafi da yaron nan ba fa garin nan ba za a sha ba. Ice kamar ya ba za a sha ba? Suka ce kowa zai ɗanɗana kuɗarsa. Allah duk duwatsun nan sai murgino su garin nan. Sai ce ba za ku iya ba, in kuma za ku iya ku fara. Yahuza, Lawi, Shamunu, Rayyanu, Layya ku zo. Suka tattara ƴan uwansu su 10 dama ga biyun, ga Yusuf ga Bunyaminu. Suka koma ku ɗaya, suka je jikin wani dutse, sai Yusuf ya ce kuna ji ko al'adar mu ce wannan, mu annabawa ne ko muna da wata aƙida ta kumburi, mu ɗaga dutse, duk ɗan Yakubu haka yake. Ice mu ne asalin Isra'ila, mu da kuka gan mu duk duniya ba wani Isra'ila sai mu. Shi Yusuf yake faɗa fa, yace ai mu ne Isra'ila na asali. Yace in sun kumbura ɗin ku taɓa tsakiyar hammatarsu, ku rarraba, kan ku sake wani ya kumbura a cikinsu, in dai ya kumbura ɗin ya ɗau dutsen zai ta'adi, na san su, amma kawai taɓa nan za a yi cat sai ya sace. To in sun ga kun yi wannan to kun san sirrinsu, ba inda za su yi da ku. Ba shi kenan ba Yahuza ije yana kumburi, ba zai ɗauko dutse ana taɓa kawai sai ya sace.
La ilaha illallah. La ƙara lafiya.
Ƙarshen mu'amala dole dole suka rasa ya za su, hankalinsu itashi, dole haka suka tafi.
Kan yaya.
Suka je gun sarki suka ce mai mulki kaji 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 kaji. Ice to ya za a yi? Suka ce to ai mu ba mu da yanda za mu yi. Layi mai mulkin nan ya riƙe ya yi kaza ya yi kaza. Ice ku je ku noma min Yusufa, ku je ku tawon da ɗana da Bunyaminu, yaran nan suna nan ba su mutu ba. Shi in ji Yaquba kenan. Suka ce ai dama ba mutuwa ba, sata ya kamar yanda Yusuf ya ce. So Yusuf baya sata, ni ɗana ba ɓarawo ba ne, in ji Yaquba.
Na'am.
Sai ɗana bai taɓa sata ba, ku dai wannan kun ƙirƙiro abun ne kun saka kawai, ku je ku to min da su. Suka dawo suka ce mai mulki kaji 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 kaji. Sai ya ce a kira su. Aka kira su, ya gana da su kamar a sitirum ɗinsa haka, iya isu isu ikulla kowa ya fita ya ɗau kafa. Dama da Bunyaminu suka tafi, ya buɗe ya ce to kai ka gane ni? Ce a ce ni ne Yusuf,
La ilaha illallah.
ni ne Yusufa. Sai ya buɗe sai ya rungume shi, sai ce ashe kai ne baba ya makance. Sai ya ce na sani, sun gayin ai da suka zo ba suna labari ba, sun ce saboda tsananin kuka idan baban shi Yusuf din ya makance, ai sun faɗa.
La ilaha. Ah. Na'am. Ah.
To saboda haka sai ce za su zo, ai Allah ya alƙawarin baba da baba da su sai sun zo nan, duk sai kun kwanta a gabana.
La ilaha illallah.
Ai shine fasarar mafarkin dama.
Na'am.
Ya ga rana da wata da taurari 11 su ne masu sujada.
Sajidin.
To wannan to kaji dalili. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala suka zo suna kuka, ya ce a kira su, suka gana da shi. Sai ya ce a ina baban naku yake? A Masar. Ya sunansa? Annabin Allah ne Yaquba ne, babansa ma annabi ne Ishaqa, shi ma babansa annabi ne Ibrahim.
Na'am.
Wai shi suke gaya, shi kuma nan ina so iji me za su ce ne. Sai ya dan ja amawalinsa haka, ya kuma suka ga hasken nan ɗin sai ya fita.
Sai ya kama rawanin ija ƙasa. Sai shi Yahuza sai ce, ah, an talo Yusufa? Ko kai ne Yusufa? Sai ce ana Yusuf. Haka Qur'ani ce, wa za a ki?
La ilaha illallah. Na'am.
Yace ni ne Yusuf, wa za a ki? Wannan kuma ɗan uwana ne Bunyamin.
Dan Muhammadu.
Suka to za su riƙe, ce ku tsaya. Sai hankalin su ya tashi. To wannan suka daka, suka jefa shi a rijiya, suka ji ma ciwo, suka ce ma ɓarawo ne, suka sai da shi. Ya zama sarki, ya za a yi?
Gaske.
Yace ku je ku to min, ku je ku to min da baba da baba da sauran su.
Illallah.
Sai ya ce ina zuwa. Sai ya shiga ɗaki, rigar da take jikin sai ya cire ta, wacce Allah ya baiwa Jibrilu isa wa Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim isa Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa ya kwabe ya bi Annabi Yaquba. Da za a to farautar nan, Annabi Yaquba ya cire ta ya sa Yusuf. To tana jikin Annabi Yusufa.
Na'am.
Sai ya je cire ta, sai ya ce to waye zai tafi da ita? Ina Layya? Ya ce gani ya mai mulki, kuma shine ƙaramin kanansu. Ina Rayyanu? Ya ce gani. Ina Askaru? Ya ce gani. Ina Falugu? Ya ce gani. Ina Subhanu? Ya ce gani. Subhanu din na sadin ne, haka suka rubuta. Ina Sa'adanu? Ya ce gani. Ina shi Yahuzan? Ya ce gani. Sai ce to waye wanda zai? Sai ce, sai Yahuza ya ce ya mai mulki, ya kai wannan mai mulki, ni na kai mar saƙon ka kaɓata, ni na kai saƙo na ɗan uwan ya, to ni ya kamata in kai masa saƙo ta bishara in wani abu za ka bayar. Sai ya ɗauko rigar haka Yusuf, sai ya ce izhabu bi qamisi haza, ku tafi da rigata wannan, idan kun jefa alquhu ala wajhi abi, ku jefa ta a fuskar babana, ya ti basira, ganinsa zai da masa.
Ah, la ƙara.
Aka ɗau rigas aka rungume ta, suka to suna munna. Da suka zo, Annabi Yaquba yana zaune, sai ya ce da matarsa, kin ga kuma ƙanshin fa Yusufa nake ji.
La ilaha illallah.
Ta ce kai dai kana kan al'adar nan taka da ɗaɗɗiya. In ji matarsa kenan. Ya ce a'a, ina sanin abin da ba ku sani ba, wannan ɗan nawa bai rasu ba, yana nan da ransa. Kawai sai ga aka yara suna ta munna suna tsalle.
La ilaha illallah.
Yana zuwa Yahuza kawai sai ya cilla mu a fuska. Fartadda basira, idansa war sai ko ya buɗe tar.
La ƙara lafiya.
Sai ya riƙi riga haka shi Yaquba, sai ya sa ta a jikinsa. Sai ce to fasara Yusuf ta zo, ku tashi mu tafi Masara.
La ilaha illallah.
Ya ɗebo 'ya'yan gaba ɗaya suka to, aka zo aka tadda Yusuf, sai ya sa aka yi man mumbari, aka ɗora kujera kan mumbarin, ga wazirai a zaune, ga matattakala nan, yana kai haka yana juya Masara, Misra, yana juya ta kaf ɗinta. Kuma an yadda da shi, an ba shi amana saboda ganin abin da ya faru a kansa bai kula ba. Kawai sai aka ce kayi baƙi, wani dattijo ne haka, sai ce eh su baba ne, ku ɗan ba su nan fili, a ba su nan. Aka buɗa. Babansa yana zuwa sai ya durƙusa ƙasan mumbarin.
La ilaha illallah.
Babar ta sai ta durƙusa jikin kafar babansa.
La ilaha
Sauran ƴan uwan kuma duk suna ƙasa sun yi haka.
La ƙara lafiya.
Ya ji ba? Eh, sai Yaƙuba ya ce ya ibini, ko shi ya bunayya, ya kai ɗana, wannan shine tawilin ru'yaka, wannan shine fassara mafarkin kai wa mafarkin shekararsa 40, amma sai ya fassaru. Sai su Yahuza suka ci to baba ka roƙe shi yi mana afuwa, in ma abin da bai kamata ba, mu ƴan uwansa ne, kai in riƙe mu, mun dake shi, mun zage shi, mun jefa shi a rijiya, mun jefa mu gumaguman duwatsu. Sai ce ku tsaya, al-yawma la tathriba alaikum al-yawma, haka Qur'ani ce la tathriba alaikum al-yawma. To ba haƙoni da ku, abin da Allah zai yayi. Kai Yahuza da kai wani ku je ku riƙe mana waje kaza, kai a kai su ma'aikata kaza su kama aiki yanzu.
La ilaha illallah.
To ka ji yadda ake zumunci.
La ilaha
Me kwan ya ce ina ruwana da ku, ai ni daga baba sai baba. Sai ya raba musu ayyuka. Wallahi take a nan kuma ya ce a je a fara aikin. Wane da wane dama ba su da aikin yi. Ka gane?
Allah ƙara lafiya.
To ai haka ne ai. Sai ya ce da wane da wane a je su a ba su aiki take a nan su kama aikin. Wane da wane a kai su ma'aikata kaza, kan kace me su 10 dai ya raba musu ayyuka. Wancan ɗayan kuma Bunyamin sai ya bashi a fadarsa. Sai ya ce da baba to baba ya za a yi, amma a nan za ka zauna. Sai ya ce to za a ɗan kwana biyu a nan. Sai ya ce da askara a je a yi magini. Ina albashi da aka yi kaza, aka ce gashi, ce a je a ɗauka a yi masa gida, a kewaye shi, a yi ɗakuna da sauransu. A je a yi yau nake so a haɗa, aka ce to sarki.
La.
Ka gani? To ka ji fa da ana fama da ya za a yi.
Kan ka ce mai ije i gyara i komai duk abin da ake aka zo aka yi, sai ya kai su nan gidan. Shi ma ya taso daga inda yake sai ya dawo kusa da iyayensa ya zauna suke tare. Sai ce to baba me kake so ka yi? Sai ce ai ni na girma ai. Kai dai da kake mulkin ka ka ci gaba da mulkin ka. Kuma na ga kana yin adalci kana yin mai tsari. Ce to baba in an ga kuskure a yi magana. In ji Yusufa kenan. Yake shi sa duk girman ka dan kana mulki ka daina babanka. Ko ka daina baba ka rinka ganin ai kai tunda kwakwalwarka yanzu kai ka san abin da yake damar masu mulki kenan. Kaga mutum babansa ya zo sai ya ce da Allah ku kai shi can ɗakin ina zuwa, ko a kai shi waje kaza ya zauna. Allah ba zai ma yadda ya shigo fadarsa ba. To ba haka ake ba. Shi yasa ya ce baba in an zo mulki baya fitowa sai babansa ya zo ya zauna. Kuma ce da an gani kuskure a gaya min a cikin mutane sai in gyara. Ba sai ka ja ni gode ba, a nan zaka ce abu da kaza kaza zaka yi. Ka ji ba 'ya'ya masu biyayya da yake annabawa ne, 'ya'yan annabawa ne. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Annabi Yusuf ya ci gaba da sarrafa abubuwa da juya abubuwa ga baki ɗaya, an gane ai. To kaga a nan an mun duba za mu ga cewa kissa tana nuna mana cewar wajibi mutum ya riƙe zumunci. Kar ka zama baka da zumunci, ka zama mai yanke zumunci, ka samu matsala a rayuwarka. Na taɓa ba ku wata kissa a zamanin Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah. Mm.
Annabi yana masallaci a zaune sai ga sahabi ya zo zai shiga masallacin isalla. Suka haɗa ido da annaba ka sai annabi ce kai fita. Ya Rasulullah ya ce fita fita. Sahabbai suka ce kai tunda ya ɓata rai fita. Annabi baya haka amma tunda ya haka lokaci ɗaya fita. Ki fita da ya fita sai leƙo ce Rasulullah in wani laifi ne a gaya mun dan in gyara. Sai ce yab babarka da ka yanke zumuncinta kana shigo mana nan sai na ga zunubi tun daga sama na yanke zumunci ya nema rawani har ina nema ya shafe mu. Shi sa na ce ka fita yanzu kun saba da Allah, kun saba da Qur'ani, ni ma mun saba da kai. Ya Rasulullah me magani? Ce ku je ku shirya. Shi sa har yanzu in baka da in kana da wanda ba kwa shiri a zumunci to je ku shirya da shi. Duk tsarkin aikinka in kai wasa to a ran alkiyama me akan siradi ne? Sallah, azumi, zakka, haji, ya mura bil ma'arufi wa yanhauna anil munkar, sai arrahimu zumunci.
La ilaha.
In fa ka ƙetare wannan shidan zumunci ka yanke shi to a nan matsalar take.
La ilaha illallah.
Shi sa Allah ya ce shine na ƙarshen tambaya. Shine Allah ya ce arrahim. Wannan arrahim din da shi Allah zai ma rahama, kuma sai ya ce kuma shine rahami, shine zumunci, shine mahaifa.
La ilaha.
In ka yanke wannan to ka yanke waccan rahamar da Allah ya tanadar maka. Wannan mutum itashi ya je ya samu yabbabarsa tana wanki ishiga, ya yi mata sallama ta tattara shi da shi da sallamar ta watsar da su gu ɗaya. Magana nake ta kalla ta ce kai zuwa kai kai mun kaza kamar kai mun rashin kunya. Ya ce a zuwa na yi, annabi ya ce sai an zo an shirya. Ta ce kai fa ka zo ka ce da ni na yi wa baba kawai kaza ba na santa, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya tare ka gan mu da ita, ko me yake tsakaninmu ina ruwanka? Sai ka shiga wai kake cewa tunda ba na son baba ka ba ni ba kai. To yanda ka ce ba ni ba kai, ni ma ba a nan duniya ba har a lahira ba ni ba kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita ma ta rama. Shi kuma shan ga wani abu ya taso masa, wancan abun kuma ya fi duk wannan abun.
Gaske. Gaskiya.
Ya rasa yanda zai sai je tattaro ƴan uwa ce kun ji kun ji annabi kora ta yi ma akan ta amma na je ta kore ni. Sai suka ce to ka san abun da za a ce a'a, kaga kai mai kuɗi ne, kana da daidai gwargwado ko baka kula ta, ka je ka samo buhun dabino ɗaya buhun alkama ɗaya ka bayar a siyo, ka ɗebo kuɗi ka bayar, mu je a bata haƙuri a bata matsayinta na babaka, tunda in babaka tana nan wa'annan abin da muka faɗa duk sai ka siya ka bata. To tunda babaka ta rasu ita ce matsayin babaka, ba za ta karɓa ba. Suka ce karɓa za ta yi, kai dai kawo. Saboda haka ya kawo buhun alkama, ya kawo buhun dabino, ya kawo kuɗi baya aka tafi. Ana zuwa yan manyan suka shiga gidan, na gajiya aka gaida ita. Ai wane ya je ya sami ta ce ai ku rabu da shi, ai ba ni ba shi ba shi ba ni, na gaya ma ba nan duniya ba har lahira. Suka ce a'a ke haƙuri, kai ku shigo da buhun nan. Sai aka dire mata buhun alkama ɗaya can, ku shigo da ɗaya buhun, aka dire buhun dabino, aka ɗauko kuɗi turus aka zube mata. Aka ce ki haƙuri, ai ba shi za ki kalla ba, ƴar uwarki za ki kallata. Wannan dabinon ma buhun shi ya kawo miki, alkama ma shi, wannan kuɗin ma naki ne.
Ta ce shaki yana ina.
Allah ƙara lafiya.
Eh, ka san kuɗi sun daɗe suna ta'adi ba. Allah gafarta mala, kaga kuɗi mala, kaga wancan ƙiyayya, wa'annan sun siya ƙiyayyas.
Gaskiya.
Ta ce ai shine baya kyautawa. Aka shigo da shi, ta ce ka daina kaji, ni yabba baka ce.
Allah ƙara lafiya. Gaske.
Ta janyo jikinta, ya kama kayanta i wanke mata, aka shirya su. To da igama sai ya fito, sai ya tafi wajen masallacin Annabi da la'asar. Za a yi sallah, ije ileka idawo, ya ga da azahar annabi ya kore shi. Da ileka ta biyu, ya ce salamu alaikum, annabi ya sai ce "Ah, ka dawo, to shigo man, shigo, sauri ka shigo."
Ƙara lafiya. Allah cikin yaya.
Ya shigo, sai annabi ce ka ga da azaba Allah ce take ma rawani, wallahi yanzu na ga rahama Allah ta baibaye kai, ku taɓa rahama a jikinsa.
La ilaha illallah.
To yanzu mu ba wancan, sai abin da annabin ya faɗa shi za a ɗauko.
Sallallahu alaihi
Shi sa in kana da ƴan uwa, kar ka yadda wani abu ya haɗa ku da su. Duk fa abin da yake haɗa mu duniya ce.
wasallam. Duniya ce wallahi.
To ai to me yin ba duniya ba?
Wallahi duniya ce.
Ba dai ka ce kana ƙi na ba, to ka ƙi ni ma.
La ilaha illallah.
In ka ƙi ba ka da cuta, ba ka da lafiya, ba ka da arziki, ba ka da talauci, ba ka da mutuwa, ba ka da rayuwa.
Allah ƙara lafiya.
To me za ka yi mun?
Babu wallahi.
Sai dai fa zagin da ka je ka ce da ni kaza, amma ba za ka iya ɗoran wa'annan abubuwan ba.
Babu wallahi.
To saboda haka idan mutum ya tsinci kansa yana da ƴan uwa ba sa shiri, to gaskiya ya je ya shirya da su. Ya shirya da su, ya nemi Allah kuma ya gafarta masa, kuma Allah zai gafarta ma kuma ya yafe masa.
Allah saka da alkhairi.
Amma mutuƙar bai wannan ba, kaga dai wancan sahabi ne ba ya ba annabi sallah, ya je yaƙi da annabi, amma da yanke zumunci annabi ce ta yi kafta. Dan in nuna maka kar ka yanke zumunci tsakaninka da iyayenka. Kuma ije i dawo da zumuncin, gashi mu ma yanzu har mun samu.
Allah saka da alkhairi.
To ai haka ne ko?
Na'am.
Kaga duk mai neman afuwa yana neman rahama ta Allah, ya yarda shi ya je yanke zumuncin, ya ji a bakin shugaba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga magana ba ta kare ba, an ce annabi ya faɗi kaza, in baka riko da wannan ba ai kai asara.
Haka ne. Duniya da
Ka yi asara duniya, kai asara lahira, ka lalace a duniya, ka lalace a lahira.
la ilaha illallah.
Dan annabi shine dogaran kowa, shine muradin kowa.
La ilaha
In annabi ya zama ba muradin ka ba, to sai dai shi ɗaya ya zama muradin ka.
La ilaha illallah.
In ko shi ɗaya zama muradin ka, ai kaga kai asara. To kaji, to wajibi ne musulmi ya tsaya duk abin da ya ji ya zo kaza daga annabi, to ya ƙoƙari ya riƙe shi. In ba wannan ya riƙe ba, to ya samu matsala. Allah ka samu dace.
Amin.
To a ƙarshen mu'amala wannan ya zama Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yana Masar, ina sarrafa kayan Masar. An gane. To yanzu abin da za mu kamar inda na faɗa, sun hayayyafa kuma su ne bani Isra'ila. Kamar inda na faɗa, tafiyar dare ita ake ce mata Isra'i. A ƙur'ani in ka ji Allah ce ya bani Isra'ila, wai ya ku ‘ya'yan annabi Yaƙuba, shi Yaƙuban a ƙur'ani shine Isra'ila, shi akan kansa. Wannan su Yusufun su ne bani Isra'ila, su ne ‘ya'yan Yaƙuba. Sai aka yi munasabarsa da su. Kuma dama duk duniya su kaɗai ne Isra'ila wa'annan mutanen. Su wa'annan, su 12n nan, su suka haifar da wa'annan na yanzu. Ai su wa'annan na yanzu suna da dogon tarihi. Na nan da ake duk wannan rigingimun da ake ai akwai maganganu a kansu ne.
Allah ƙara lafiya.
Yauwa, ba a so a faɗa ne mafi yawanci saboda kar
Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya.
a tunzura mutane. To ai shine dalili kawai, ko ba haka ba? To saboda haka wannan ta sa su ake kira, su suka ƙirƙiro duk irin abubuwan nan da kake gani, don wasu daga ciki 'ya'yan Isu, an gane, da wasu daga cikin 'ya'yan, an ce 'ya'yan Rayyanu, 'ya'yan Layya, 'ya'yan Yaskaru, 'ya'yan Falugu, 'ya'yan Subhanu, to sun fanɗare sun yi wasu abubuwa haka. Jikokinsu kuwa da suka taso sai suka zo suka ce ai sun gano ba Allah ne ke ruwa ba. Ka ce a'a, kamar ya suka ce, sai aka kai su gun Yaƙuba. Sai ce a bakinku don kun gana girma, suka ce wallahi ba haka ba ne. Kawai zafin rana in ya daki dutse, wannan hayaƙin dutsen sai ya sama, in iska ta kaza ta kaza ta kaɗa sai ta koro, sai ruwa ya sauka.
Na'am.
Kuma mu ba dan karkace mana abu da sai mu ma ruwan sama ka gani. Sai ce ku ɗin, suka ce ƙwarai kuwa za mu yi ruwan sama. Ya ce to ku jarraba.
Suka tafi suka wawake ƙasan dutse, suka haɗa gumaguman wuta, suka yi wata yana a sama. Tun fa lokacin fa suka haɗa wuta suna busa, kawai sai wani hayaƙi rinka taruwa, sai rinka canja yana zama gajimare. Yana busa wannan yana tana sama tana sama, ta share garin gabaki ɗaya.
Na'am.
Suka zo suka ce to gobe da safe iska za ta taso, ruwan zai zuba. Annabi Yaqubu hankalinsa ya tashi, ya gigice, ya ɗimoce. Sai ga Jibrilu. Allah ce wannan abun da suke fa wasa suke yi. Kuma mu Alƙur'ani sai ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an dahura. Haka Ƙur'ani ce, lalle mun sauka muku da ruwa daga sama, ruwa tsarkakakke. Wannan kuma wani abu ne daban. Ƙarshen ba'amala menene ike faruwa? Ba wani abu daga wannan a ƙarshen ma'amala, an gane? Suka zo safiya tana suka na gotar da abun, sai ruwa ko ya balle ya bi ya bi kankace mai gari ya jike jagab.
Gaske.
Suka ce to kaga ba Allah ne ba mu muka. Akwai fitina fa. Shi yasa duk masu irin wannan karance karancen za su karanto abubuwan da kai in kana gaya musu ma Allah kawai jinka suke. In dan boko ya riƙa, wallahi kallon ka kawai ki. Sai dai ya ki furci da wa'ancan abubuwan da ya karanta, ya zira ma ido ya ƙyale ka.
Na'am.
An gane ai. To sai ga Jibril ya zo. Allah ce to ka gaya musu za a yi ruwa. Ruwan da Allah zai yi ba irin wancan nasin ba ne. Kuma idan ruwan ya zuba, kowa sai ya zo ƙofar gidanka. Kankace me ana gama gaya musu suna cewa ai ba zai yi ba kaza kaza, dole sai da wannan hayakin na sama. Kawai sai ga Jibril, Allah ce ga ruwan na to. Sai suka ji shu, ka san ruwa to daga nesa za ka rinka jin towarsa kan ya ƙara so ma. To irin wannan kankace mai gida duwansu gaba ɗaya rushe. Aka yi musu farin gidaje, gidan duk gidan da ake masa na baya can sai da ya ƙone da ruwa, ya raga-raga, karan itatuwan dutsen da suka sa kwaɓan ɓaɓɓarkiyar wannan taɓan duk inarke gabaki ɗaya. Aka zo ana nema a mutu ma sai da aka zo gun Annabi Yaquba. Ce alhamdulillah Jibrilu Allah ya fidda ni. Ce ai dama Allah yana fidda annabawa. To ai can sun tada hankalin mutanen gari an ce gashi, to kuma ga Allah gaskiya, ga irin ruwan da yake.
Gaske.
To kaji dalili. To saboda haka aka fara wa'annan suka zama suna da ilimai iri-iri, kala-kalan ilimai ne fa da su. Ba wai kakkace wai kaɗan ilimin, suna da ilimin sosai. Duk wasu abubuwa su suka ƙirƙirowa suka haƙƙi zuwa kan wa'annan Isra'ila ne yanzu da kaji ana to jikokinsu ne.
Gaske.
Jikokinsu ne. Amma kaga ayin ka kula ba an ce ga sadda suka rasa gari, ai mun gani a tarihi da suka rasa garin da za su zauna, me ya janyo haka? Buta Nasar sai ta rautsa su, an nemi muku tarihinsa, i ruguza ma Baitul Maqdis, i kore su akan sun kashe Annabi Yahaya alayhi salatu wassalam. Suka rasa gari da suka taya da yake suna da fasaha, sai suka zo gun waɗannan Palestine ɗin, sai zo su sai gida, sai su fili kamar fili kankani, sai su shi miliyan kaza, sai a siyan musu. Kai ta siye sai da su kusan rabin garin, sai suka ɗebo kayansu da makamai suka sauka kawai, shi dama garin iyayensu ne. To gan yadda za a yi da su.
Gaske.
Sun siya kun ba su takarda, magana ta kare.
Kenan ba. Gaskiya.
Shi yasa to idan mutum ya fi ka ilimi, kaga in hakan nan suka duro za a ce ai sun faɗo musu haka kawai. To sai suka rinka hikima suna siye, kuma siyan irin a ninka abun ₦10 sai ka ce 100,000.
Na'am. Na'am.
Ka san me abun sa ce dan sauri ka bani kuɗin.
Sosai ma kuwa.
To haka aka rinka yi. Allah ka tsare mu.
Amin.
To saboda haka ‘yan uwa, wannan an ɗan shigo da shi Annabi Yusufa ne ba dan komai ba, su annaba tabarrukan ne, suna da albarka, ana neman albarkarsu. To shi sa muka shigo da sunan. To yanzu za mu dawo kan asalin haskenmu, shine hasken Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, yana kan Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske. Na'am.
To kamar inda aka sani Annabi Ismaila, in mun ɗan yi waiwayen adon tafiya kaɗan a can, Annabi Ibrahim Halilur Rahman bayan sun gina Ka'aba, su da su Allah ya sa aka yi wani tsare-tsare.
Na'am.
Annabi Ibrahim ya yanka shanu da raƙumai da ƙanan dabbobi kusan 100,000. Dajika sai da aka raba namun daji abinci. An gane ai. Sai mutane, ya Ibrahim kayi kaza, sai ce a ƙurbani da nai, ai da Allah zai ban ɗa I juya haka yana cewa da Allah za ka ban sai na yanka shi, na yi qurban da shi zuwa gare ka. Haka irin kai ba tare ma da ya gaya mutane ba. To sai aka sami Ismail ɗin. Da aka same shi, Annabi Ibrahim yaro ya fara girma yana tsananin ƙaunarsa. To sai Allah ya turo hatifi, ya Ibrahim, Allah ce ka cika ma bakancan da kai. Yana kwance a kwarin Maka, sai dai an ce ije i cika wannan bakance da ya akan Annabi Ismail. Kaga dole hankalin sai ya tashi, sai ya tashi zaune yi haka, i kori bacci, wai iga a bacci ne ake gaya ma ko ido biyu ne yake jin wannan magana. To ƙarshen magana sai ya fahimci abun a ido biyu ne. Sai ranar tarwiya, an gane tarwiya shine ranar tunanin Annabi Ibrahim, shin wai in yanka ɗan nan daga Allah ne ko daga shaiɗan ne? Saboda haka ikai ya kawo ikai, sai ya zo daidai Arfa, sai ya tsaya nan a wajen Arfa. Amma lokacin ba a cewa da Arfa ɗin Arfa, an gane dutsen ne. Sai ya zo kansa ya tsaya tun farkon rana, an gane dare ya yi, washe gari ranar nan ta dake shi, sai ya ji an sanar da shi ya yanka ɗan daga Allah ne. Shi ne Arfa, ranar sanin Annabi Ibrahim. Arfa ba sani kenan ba, Arfa sani kenan. To ranar da Annabi Ibrahim ya san yanka ɗan daga Allah ne, kawai sai ransa iya da iyanka Ismail ɗin, kuma shi kaɗai ya fa a duniya. Izo gida ya ce, kai ina Ismail? Ya ce baba gani. Ce ɗauko igiya da sakina, me za ka ce? Rago za mu yanka. Kuma annabin Allah ne, kuma ɗan zai yanka. A lafazi rago, a zuciya Ismail. Saboda haka ito da shi, da suka gangaro sai ga shaiɗan ya gan daidai inda ake jifan shaiɗan ɗin. To sannan ba a jifan shaiɗan ɗin, wajen ne kawai. Sai shaiɗan sai ya tare Annabi Ibrahim, sai ya ce kai dattijo, wai da gaske ne ɗan naka za ka yanka? Yanzu ya kamata ka ɗauki ɗanka ka yanka shi? Sai ce a'a, ai ƙurbani zan yi, ƙurbani zan yi zuwa ga Ubangiji na. Yace ɗanka fa shi kenan fa. Sai ce duk yanda aka yi kai shaiɗani ne, ba za ka hana ni wannan abun ba. Sai ya ƙyale shi, sai ya koma bayan Annabi Ismail, sai ya taɓa Ismail, shi shaiɗan fa. Sai ya waiwo, sai ya ce kai ka san abin da babanka zai yanka? Ya ce rago. Ya ce kai ne ragon.
La ilaha illallah.
Ya ce kai zai yanka. Sai ya ce to idan ni zai yanka, ta fuskar kansa ne zai yanka ni ko ta fuskar ubangijinsa? Sai ce a ta fuskar ubangijinsa ne. Ce to tun kuwa ubangijinsa ne ya umarce shi, na hana shi ya bi Allah? Sai ce yanka ka zai fa? Ya ce yanka ni. Sai ya taba shi. Sai annabi Isma'ila sai sunku ya ɗauki tsakuwa, sai ce ko kai shaidan ne? Sai ya jefa, sai ya ɗan kauce haka, sai ta faɗa a wajen. Sai Allah ya ce Jibrilu sa itace a gun nan za a rinka jifan shaidan.
La ilaha illallah.
Sai aka kewaye wajen haka, sai ya kafa itace. Annabi Ismail da ya waigo sai ya jefo, in ya jefo ko ya goce wannan ƙasar sai ta samu nan, sai da ya guda bakwai. Allah ce to in an zo nan a rinka jifan shaidan a wajen. Shaidan din yana wajen. In ka jefi gun, in dai tsakuwa ta taba to sai ta daki shaidan. Saboda nan gun ya ɓuya, wannan ɓuyan da ya Allah ce a rinka jifan sa nan. Suka gangara inda ake cewa Mina. Minan a lokacin ba Mina ake cewa ba, dutse ne na Mina ɗin. Saboda haka a nan kuma ake layya dama, sai an je nan an yanka sannan kowa ya je yanka nasa. Shi sa annabi da ya je nan yanka ya ce nan ne gun yanka, amma na ya ba da umarni kowa a duniya ya je inda yake yanka a nan. Da ba za ka yi layya ba sai ka je can.
La ilaha illallah.
To amma masu abin ya ba da dama. Shi sa ka ji ina cewa duk abin da ba annabi ne ce kai ba, wallahi kai shirme ne kai.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Dan Muhammad.
Kaga da ya ba da umarni ga duk duniya inda ka je an yi layya, to annabi ne ce kai a nan.
Gaske mun gode.
Baka isa kai a nan din ba dan ya ce kai a nan din ba.
Na'am.
To saboda haka aka je da Annabi Ismail nan, Annabi Ibrahim ya ce to ka hannunka, sai ya sa hannunsa ta baya. Sai Jibril ce a'a, sa ta gaba, abin yankan da za ka yi ta gaba za a rinka ɗaure shi.
Na'am.
Shi sa ga rago sai a ɗaure shi ta baya.
Na'am.
Dinkiya an gane, raƙumi, sa, kowanne ta gaba za a ɗaure shi.
Gaske mun gode.
Da haka ɗin da ya da sai a ce to sai an koma fa ta baya, to kuwa yanda za a ɗaure kaga ai za a wahala.
Mm.
Saboda haka ya ɗaure shi ta gaba, ya ɗaure ƙafarsa, sai ya ɗauko wuƙa sakina, ya ɗaga wuyan Ismail ya ce rabbana taqabbal minna.
Mm.
Yanka idirza.
Sai ta kici. Yanka har gajiya da yan har gumi ya Annabi Ibrahim. Sai wuka ta kici. Sai ce a'a. I wasa ta a dutsen ya watsa da ya ɗora sai ta yi magana. Ta ce ya Khalili, kai Khalili ka ce in yanka amma Jalili ya ce kar in yanka.
La ilaha illallah.
To umarnin wa zan bi kai da sai ya ce nasa.
La ilaha illallah.
Ta ce ba da wannan wuka ake so ka yankan ba. Sai Allah ya ce Jibrilu ɗauki waccan wukar a sama take a kai da ita zai yanka. Wannan ragon na Habila wanne ya ka aka yi ƙurbani shekararsa 4,000 a sama yana kiwo. Allah ce a saukar da shi duniya da shi za a fanshe shi. Kaji ba?
La ilaha illallah.
Eh, shekara 4,000 rago alaga mata mana.
Ƙara lafiya.
Subhanallah, ka san ko za a ci nama.
Gaskiya kuwa alƙara.
An kai shi dausayin aljanna a nan fa ya tsaya.
Ƙara lafiya.
Na rantse da Allah ya fi giwa. Kuma jikinsa ba ƙashi. Lakab, lakab, lakab.
Allah ƙara lafiya.
Irin bakwalojin irinsa.
A cikin yaya.
Jibrilu isa ko da ragon ya kashi dutsen Mina. Annabi Ibrahim bai ga ragon ba. Sai ɗansa sai ce baba sa ta ne insha Allahu mina sabirina. Haka Qur'ani ya faɗa.
Na'am.
Baba wallahi za ka samu daga cikin masu haƙuri in Allah yadda.
Mm.
Mala'iku ka su min gori ko mutane su yi gori ce wai da za ka yanka ni ma sai da ka ɗaure ni. Ka kwance kawai ka yanka ni. Ba sai ka ɗaure ni ba. Ya kwance masa sai haka da hannunsa. Can sai ji an ce ya Ibrahim ga wuƙa nan da ita za ka yanka ije ɗauko wuƙas. Izo ɗora ta a nan ɗan Annabi Isma'ila. Ya rufe idonsa ya ce bismillah bismillah rabbana taqabbal minna yanka yanka sai sha sai jini.
La ilaha illallah.
Sai aka taɓa shi a baya. Da ya sai ga Annabi Isma'il ya ce ah yau sai ga rago a gabansa.
La ilaha. La ilaha. Allah ƙara lafiya.
Eh kai ai kaga ai dole shi daɗi. Shi ne aka fanshi Annabi Isma'il, Allah ne ya fanshi wannan. To ka san dalili?
Na shi.
Hasken Annabi Muhammad yana jikin Annabi Isma'il ya zai yanku ba zai yanku ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na. Gaske.
Na gaya muku duk inda annabi shiga baya tabuwa.
Ba ta kuwa.
Baya tabuwa. Saboda haka da iga da ita aka taba shi a baya iwaiwaya iga ɗansa. Kaga ya mamaki ga jini a hannunsa ya ji lalle wuka ta shiga. Da juya kawai sai ga rago ɗume mai Jibril ne ma ya riƙe ragon da za a yanka. Ka ji fa wani ikon Allah malam. Ba ai Allah akwai aya. Ga rago an yanka shi yadda ake buƙata. Kuma irin facal-facal ɗin na ragon bai bato kai Jibril ya riƙe ka haka wani motsi za ka yi? Ai ba motsi. Saboda gashi a kwanci. Sai Jibril ce Allah ya ce a gaya maka wannan shi ya fanshi Isma'il. Ka san dalili? Yace akwai ajiyar Allahu a jikin Isma'ila.
Dan Muhammadu.
Wannan da Allah ya ɗauko ya ba da ajiyar, Allah ya ce duk inda ya shiga Allah ne yake gadinsa, kuma Allah ne yake kiyaye shi.
La ilaha illallah.
Saboda haka saboda darajarsa tana jikinsa Allah ya ce ba zai yanku ba. Shi yasa wukan ma ta ce kai ba daɗi ne ka ce a yanka.
Gaske.
Kuma Jalili mai girma ya ce ka ai. Ba dan ko saboda ake alfarmar wannan ɗan saboda yana jikinsa. Saboda haka ka kula da shi. To kaji. Saboda haka aka wannan rago aka yan feɗe shi aka yi waye ya tara mutane aka rarraba. To nan ita ce Mina.
Na'am.
A nan ake yin layya.
Na'am.
An gane.
Na'am.
To kaga idan ka duba za ka ga cewa Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam da izo ya layya a nan sai ce da sahabbai ice na yanka a nan ko ina a duniya ga musulmi gun yanka ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda yake da dama yayi yayi, wanda bai ba ni Annabi Muhammadu na sa shi a wannan layyar duk sai iya yanka.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
In ba ka da shi har abada to an maka annabi ya maka.
Gaske.
An gane ai. In kana da shi to kai bar da annabuwa yake wannan.
Sallallahu alaihi wasallam. Babu.
Akwai wannan ya isa yanka yanka a ce diwa mutanen Kano ko akwai shi dan Allah?
Na. Babu. Gaske. Mun Allah.
Eh, to Allah wallahi, Allah wallahi shi ko fa duk mutanen duniya yawa fa.
La ƙara lafiya. Gaskiya.
In dai ba ka da dama shi ya maka shi manzan Allah. To ba mu ci arzikinsa ba, ba alfarmarsa muke ci ba saboda Allah.
Mun ci. Gaske. Gaskiya ne.
Shi kaɗai fa in yi abu sai Allah ce duk ya karɓa.
Gaskiya ne.
Kaji yanda ya ce fa. Yanzu wannan layya rago mutum nawa ma aka yi dasi? Mutum uku. Kun matsa biyar. Kuma aka ce sai gida ɗaya.
Ko makoci ga ɗakin ka gana ba zan iya sa ba, kawo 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 mu haɗa mi.
Na'am.
Ka ji ba, shi ma da haka ba aka yadda da haka karatun ya zo. Da ƙyar aka samu wannan ɗan haɗa ɗin.
Mm.
Saboda lai kawai in kana da dama kai, in baka da shi kenan.
Shi kenan ba.
Amma aka yadda da wannan, amma annabi ya fito ga duniya ya ce duk wanda bai bani ne mas.
La ilaha. Mun gode.
Godiya annabi.
Mm.
Ka ji ba? Kuma har yanzu akan wannan kadarin ake.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Kuma duk malamai to wanda zai ce ma wannan in ya ma ya taimake ko bai taimake ka ba?
Ya taimaki. Ya Rasulullah.
Eh?
Gaske.
To shi sa wasu mutanen sai ka ga wai me yasa ba sa gane karatu ne?
Ba za su gane ba wallahi.
Sai ga wannan rashin gane karatu ne ai. In an gane karatu wannan ai magana guda ɗaya ce, ko ba haka ba? Magana ɗaya ce. Saboda shi annabi annabin duniya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma na sha faɗa. Shi yasa nake cewa tun da duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin annabi Muhammadu ba.
Gaske.
Shi kaɗai ne ike yin abin da zai yi Allah ya ce shi ya yi.
Gaskiya.
Ya ba da abu Allah ya ce shi ya bayar. I kalli abu da idansa shi zai kalla Allah ya ce ai mu muka kalla. To me wannan matsayin saboda Allah ya tattaro komai ya bashi, komai ya bashi, komai fa Allah ya bai manzo Allah shi.
Mm.
To ai kaga mu al'ummarsa kamata ya ma mu tsaya kwakwalwar mu gyara ta, mu gode wa Allah baka ban mu a can wa'ancan ba na baya mu ci duka.
Gaskiya ne shi. Wallahi sosai ma. Allah ƙara lafiya.
Allah wallahi to wannan mu ai yanzu mu ƴan gata ne.
Gaskiya ne.
Na baya akwai fa abin da Allah ya ɗauke wa manzo Allah da al'ummarsa. Mutanen baya in kwata ta fallatsan ma a nan najasa, na rantse da Allah ruwa ba zai tsarkake ba, duk tsarkin ruwan.
Gaskiya ne.
Sai ka ɗau dutse ka kankare jini ya fito sannan Allah zai karɓi tsarkin wajen.
La ilaha illallah.
Amma zamanin annabi sai Allah ya ce a ɗauke musu wannan Jibril.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su ci albarkarsa, su ci amincinsa.
Mun gode.
Aka cire mana algafa, duk malamai sun san wannan karatun ba algafa ta malam.
La ilaha illallah.
In da annabi aka yi wannan.
Babu.
To mutanen al'umman baya baka isa ka saba Allah ka ce Allah na tuba ba, ƙarya kake.
Wallahi.
Sai dai ka je gun annabin ka ce annabi wani daren jiya ne ta'adi kaza ne barna kaza, a roki Allah ya mu afuwa. Amma zamanin annabi Muhammadu sai Allah ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu, dan a ɗauke wa annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wajibu dawatu da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. Aka ɗauke wa manzon Allah wannan nauyin, ai shi annabi ɗauke masa akai.
Na'am.
Sai Allah ce ba sai sun dame ka ba, tunda ka fito cikin su alfarmarka ta shafe su.
Gaske.
To alfarmar annabi ta shafe mu.
Wallahi ta shafe mu.
Mun gode manzon Allah.
Sai ka saba Allah ya koma ko so 70 ka saba Allah in ka dasu ya karɓe ka saboda kadarin annabi Muhammad a wajen Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To in ba dan shi annabin ba ya kake jin za a yi karatu?
Wallahi kuwa.
Zai yiwu?
Ina.
Ba zai yiwu ba. To duk wannan fa alfarma in ana zaƙulo ma irin wa'annan abubuwan kala kala kala, al'umman baya mata ɗaya suke.
Gaskiya ne. Wallahi.
Ka matsa sai ka je gaban annabi ya ce to ka bari sai Jibril ya zo.
La ilaha illallah.
In an ga za ka iya an tantance ka sannan Allah ya ce kai biyu. Mu sai aka ce mai huɗu.
La ilaha illallah.
Allah ƙara lafiya.
Ba haka aka ce ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Gaske. Ƙara lafiya.
Eh, to haka aka ce mana.
Gaskiya ne.
Fanki ma qabalakum minan nisa'i mathana wa thulatha wa ruba.
Wasu ruwa.
Haka aka ce da mu.
Gaskiya ne.
Farko ma sai aka ce me bibi matan ko me uku ko me huɗu, fa in kiftum Allah ta adulu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum.
Gaskiya ne. La ilaha illallah. Imanu.
Haka aka ce.
Gaskiya ne.
A ga mace ɗaya ma ya bata malam
La ƙara lafiya.
ba adali ba ne.
Allah
Ƙara lafiya.
To ai gaskiya ne ga abin da Allah, ai Allah ne faɗa.
gaskiya ne shi.
Ka gani yawa, eh shi ne ai kaga to shi ne dalili.
Ba ja. Allah ƙara lafiya.
Kaga duk waɗannan wasu abubuwa ne fa ci barkatai.
Allah ƙara lafiya gaskiya.
Ka gani? To shi sa ƴan uwa wajibi ne mu tsaya tsayin daka. Wallahi duk abin da ya shafi annabi mu riƙe shi.
Gaskiya ne. Mun gode.
Da jin nauyinsa da girmama duk waɗannan da suke maganka tattara ka rabu da su. Ba su san annabi ba.
Gaskiya ne. Mun ba su.
Wallahi rashin sanin annabi ne ya janyo duk irin wannan matsalolin.
Gaskiya ne.
Ai ko za ka nemi abinci to ba sai ka taɓa gidan annabi ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Tunda ni inda nake ɗaukar su kawai yan neman abinci ne, su yi magana ai ta surutu su samu kuɗi.
Gaskiya. Wallahi kuwa. A samu kuɗi shi kenan.
Kuɗin me? An baka annabi ina kai na kuɗin me?
Gaskiya ne.
Me za ka ci da wani kuɗi?
Ina. Komai an samu.
Haba.
Har yanzu.
Mutane kamata mu yi kan mu adalci.
Mm.
Allah ka tsare imanin mu.
Amin.
Duk tuntuɓe Allah ka raba mu da shi.
Amin.
Ka bar mu da annabi, da san annabi, da ƙaunar annabi, da gano darajar annabi, da sanin girman annabi, da jin nauyin annabi, da nauyin ahal baitin annabi, da sabon manzon Allah, da manya-manyan bayan Allah, waliyan Allah, shehunai waɗanda suka bi hanyoyin manzon Allah.
Amin. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Allah mu ka san duk Duk namu ne.
Duk namu ne. Duk namu ne.
Ba mu da zare.
Gaskiya ne.
Kowa namu ne. Duk wannan bayin Allah kaf tare da su muke.
Gaske wallahi kuwa.
To ai su ne hasken mu.
Gaskiya ne.
Kai ka isa ka zama malami in ba su?
Babu wallahi.
Ko zai yi ba zai yi ba.
Babu wallahi.
Duk wannan da kaje ana magana ai ba su da kunya ne.
Gaskiya ne shi.
Shehuwa da kaza rashin kunya ce a daga fata malam.
Gaskiya ne.
Wa'annan su sun gama da duniya lafiya, kai ma yi ta kanka, alaikum anfusakum, haka Qur'ani ya ce. Ku je kowa ya ta kansa, su ta yi musu kyau.
Gaskiya ne wallahi. Gaske.
Sun gama duniya lafiya.
La ilaha illallah.
Sun bar ɗalibai kullum an nemi musu addu'a. Sadaka jariya da manzon Allah ya faɗa sun yi ta.
Wallahi kuwa.
Sun karanta, sun karanta, ana ta karantarwa. Alhamdulillah.
Sai ma
To saboda haka an ka zo kana taɓa su, wannan abu ne da ya shafe ka.
wallahi.
Mu dai mun san wa'annan mutanen bayin Allah ne, mutanen kirki, waliyan Allah ne wanda suka so Allah, suka so Qur'ani, suka so Annabi Muhammad alayhi salatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu abin da muka sani da su kenan.
Gaske. A gaskiya ne.
Yawwa, Allah ka ba mu albarkarsu.
Amin.
Dukkan wata abubuwa mara kyau Allah ka raba mu da shi.
Amin.
Wanda duk bai gano kadarin hular annabi ba, wallahi tafiya ba a yinta da shi. Na sha faɗa.
Gaskiya sosai ma.
Saboda wannan hular ba hula ba ce.
Gaskiya ne.
To hula ce?
Allah ƙara lafiya. Gaskiya ne.
Eh?
Mun gode. Allah ƙara lafiya.
Ba za ka ɗauko wata hula a duniya ka ce daidai take da wannan hular ba.
Wane gaskiya ne.
Kai ma ka san ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Gaske.
Ba zai sa takalmi ice da ka ce wannan takalmin na annabi daidai yake da takalmin ka ba.
Allah ƙara lafiya.
Ko ba ka da karatu za ka ce kai takalmin fa wanda ya sa shi.
Da cikin yaya.
Na gaya muku, in ka je Maka, in ka je Madina, Uhudu, ni na gani da ido na ne.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi malam, sai ka ga mutane suna taka nan su taka nan, wai abin da suke so su taka inda annabi ya taka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa a je can a taka, a je nan a taka. To kaga waɗannan su suka san martaba annabi alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi gaskiya ne.
Har kana so ma tunda an ce annabi ya zo nan, eh, to kuma ƙasa ne har yanzu gun, to ba mu tattaka gun, ko Allah ya sa inda ya taka dan taka.
La ilaha illallah.
Tunda shi ba sawunsa za a gani a gun ba, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To kaga da Allah masu irin wannan tunanin, masu wannan matsayin, ba dole ka bi su ba?
Sai ma.
Ai dole ka bi su. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya biya buƙata.
Amin.
Allah ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Duk abin da ya ja mu tuntuɓe Allah ka cire mana shi.
Amin.
Allah ka bar mu da ma'aiki.
Amin.
Alfarma kadarin annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Mi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
وربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
آمين.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة.
Allah ƙara lafiya.
Ya maimaita Madina.